Masu kallo da sauraro, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Barkamu da warhaka, barkamu da sake saduwa daidai wannan lokaci a cikin shirin ku na Hula da Kallabi, shirin da yake tattauna batutuwa da suka shafi zamantakewar aure tare da babban malaminmu Sheikh Dr. Muhammad Suleiman Adam, babban limamin masallacin Sultan Bello. Malam, muna sake da marhaban da kai.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam. Yan masu kallo da sauraro, abin lura ne cewa yanzu a zamaninmu na yanzu akwai abubuwa da dama da suka shigo muna a cikin bukukuwanmu na aure wanda da ba mu san su ba, amma yanzu saboda tafiyan zamani sun shigo muna, kamar yadda dai kuka sani. Da haka wannan bukukuwa za mu duba su ta mahangar shari'a, ta mahangar musulunci, saboda mu ga abin da ya dace a yi da abin da bai dace a yi ba, saboda gujewa fushin Allah. Da haka yawa masu kallo da sauraro, da fatan dai za ku kasance gaban akwatin talabijin ku saboda jin bayanai daga babban malaminmu Sheikh Muhammad Suleiman Adam. Malam, muna saje da marhaban da kai.
Insha Allah.
Tai malam, yanzu aure, idan aka ce za a yi bikin aure, ana abubuwa da dama da suka shafi anko, zuwa gidan rawa, zuwa yin waƙoƙi, dai ga suna abubuwa da dama wanda suka shafi bukukuwan aure. Idan za mu yi duba akan waɗannan abubuwa da suka shigo mana da yawa, saboda ya zamanto mun tafi akan ilimi abin da muke yi, sannan kuma mun tafi akan shari'a. Sannan duk abin da muke idan ya zamanto ya saɓa ma addini, to akwai matsala, ko da a ce zamani ana yin sa. Ladubban bikin aure.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin sayyidina wa habibina wa nabiyina wa qudwatina Muhammad bin Abdullah salawatullahi alaihi wa ala alihi wa ashabihi wa azwajihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin.
Sallallahu
Yan uwa masu kallo da sauraro a duk inda kuke a faɗin duniya, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alaikum salam wa rahmatullahi.
To aure kamar yadda muka sani babban abu ne, kuma babu shakka yana da tsari a musulunci. A matsalar kawai shine mun cakuɗa al'ada ta kafin zuwa musulunci da kuma abubuwan da musulunci ya zo da su da kuma abubuwan da zamani yanzu ya zo da shi. Saboda haka sai muka manta da laduba na addinin musulunci, sai muka fifita al'adun da zamani musamman na ƙasashen Turai ya zo da shi. Wannan ko ya faru ne sakamakon ƙarshen zamani da kuma ƙurewa ta duniya. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya riga ya bayyana mana kamar yana zaune ga abubuwan yana faruwa.
Sallallahu alaihi wasallam.
Yana cewa la tattaba'unna sunan man kana qablakum hadhal quddatu bil qudda.
Qablakum hadha qudratu bil
Za ku bibiyi wato tafarkin waɗanda suka zo kafin ku, za ku biyo su duk inda suka sa kafa suka ɗaga, nan ku za ku sa taku. Har dai sahabbai suka tambaye shi, Yahudu wan Nasara ya Rasulullah? Qala wa man alqawmi illa ulaika. Yahudu za mu bi su ko Nasara? Ya ce akwai waɗansu ne wanda za ku bi su in ba waɗannan ba, su kuke bi. Kuma yanzu hakan ne, in ka lura hatta a dukkan al'amuranmu mun koma muna kwaikwayon su. Aure a musulunci da bukukuwan aure a musulunci duka akwai shi, amma an manta shi har ma ya kai yanzu ba wanda zai iya gaya maka ga yanda ake yi. Na'am, buga buga ganga, ka gane, da 'yan waƙe-waƙe a aure ya zo a cikin musulunci. In kana karanta babin za ka ji ga yanda za a yi, ga yanda an yi aure, ga yanda mata za su zo. To amma ya ake yi yanzu zai wahala a ce maka, sai dai a karanta maka, amma aikace ba a yi. So dole idan muna so sai mun dawo da asali na musulunci, a ce eh an yi auren kuma ana so a sanar mutane su sani, amma suwaye za su yi kiɗa, suwaye za su yi waƙe-waƙe? Mata a inda suke a keɓe, ba namiji ko ɗaya.
Na'am.
Amma yanzu abin baƙin ciki, maza ake gayyatowa su ne masu waƙan. A zo a sa mata ba 'yan mata ba, matan aure su zo su zauna su ci kwalliya su yi ta rawa. Wannan a ƙasashen musulmi na duniya gaba ɗaya haka ake yanzu.
Saboda haka wannan matsala ce. In dai za a samu cakuduwa tsakanin maza da mata, ga ado, sannan kuma ga wani abu da ya kama da batsa a ciki, kana jin za a wanye da wannan wurin lafiya? Wata yarinya tana gaya mana bayan an yi aure an kira mu an ce a je a yi musu walima, a musu wa'azi. Muna murna, muna ce alhamdulillah yaran mu sun fara kintsuwa, sun gyaru. Aka je aka yi musu wa'azi, aka musu bayanai da sauransu. Yarinyar ta ce, malam wallahi wannan abin da aka yi yaudara ne.
Mm.
Na ce menene ne yaudara a ciki? Ta ce kaga yanzu an tashi wai za a je wani reception ne.
Mm.
Kowace ma yarinya da ka gani da matan da ka gani a cikin jakansu wannan hijabin da suka sa duka za su je su cire. Akwai kaya na shiƙiyanci. Inda malam za ka zo ka zo wurin, na ce to ba zan iya zuwa wurin ba.
Mm.
Amma na ta tabbatar min ga abin da ake yi. To kaga wa ake yaudara? Yukhadi'una Allah.
Mm.
Allah suke yaudara.
Wa ma yakhda'una illa anfusahum.
Wa huwa khadi'uhum.
Mm.
Saboda haka a nan sun zo sun nuna mana su masu son Allah ne, su masu addini ne, amma ana gamawa sun tafi sun je suna fitsararsu.
Irin a buɗe da me za a ce da Kur'ani da dai addu'a da sauransu, saboda a samu wannan albarka kuma daga baya a je a shiga wani abu.
A rusa shi.
Mm.
Ta gara ma su je su fara yin wannan yan sannan daga baya su rufe, domin innal hasanat yuzhibna sayyi'at.
Mm. Su yi husnul khatima kenan. Eh.
To su sun fara da hasana sun je sun bata da sayyi'a.
Mm. Na'am.
Saboda haka wato akwai aiki sosai a gaban malamai da matasa da iyaye.
To malam, ba ganin cewa su malamai su ma suna da kasa wajen yin ganin cewa an yi bayani cikakke wanda mutane za su iya amfani da wannan hanya da ka faɗa ta yin bukukuwan aure? Wasu suna da kasawa a ciki wajen gaza wajen yin bayani.
Ai ba bayani kawai ba zai isa ba.
Mm. Na'am.
So da dama wato idan mutum yana magana da baki kawai, ka gane, da baki kawai ba a amfana da shi fiye da ya aikata a aikace.
Mm. Na'am. Mm.
Ka gane ko?
Eh.
Misali ka tara mutum 15 a gabanka, ka ce ku ce Allahu Akbar, ka yi haka da hannunka, ka ce Allahu Akbar, dukansu za su ce haka, su ce Allahu Akbar.
Mm. Ƙwarai.
Ka gani? Sai ka naɗe ka ce Allahu Akbar, sai ka ga su sun yi Allahu Akbar saboda su wannan aikin da ka yi shi suka ɗauka, ba bakinka suke kallo ba.
Kai ba eh sun dawo. Eh. Ƙwarai. Mm.
Saboda haka in malamai suna so a yi gyara, su kansu malamai sai sun zauna sun tattauna a junansu. Sa'an nan dukkan malamai na eriyan su zama cewa fikirarsu iri ɗaya ne, sai su yi ardugu a kai.
Mm.
Malamai masu mumbari su yi ta wa'azi a mumbari, malamai masu karantarwa su yi a makarantarwa, wajajen waliman su yi. Sa'an nan idan abin ya faru a gidajen malaman su sai su yi a aikace.
Su ma su yi. Mm.
To idan mutane suka ga wannan abin a aikace, wani sai ya koyi da gani za a fara koyi.
Mm. Na'am.
To daga baya za a ɗau lokaci, sannan sai a zo a manta da wancan fitsarin, sannan an dinga gaya mutane illolin waɗannan abubuwa.
Mm. Na'am.
Don haka don Allah me ya haɗa bikin musulunci da sa riga tana jan ƙasa, farar riga da farin wando da farin abin nan, mace an sa mata wasu abubuwa, an fito da hantsanta, an zo a auren musulunci me ya kawo maganan sa kendir da yanka kek?
Mm. Duk wannan ana cewa farin ciki ne da me za a ce da sauransu.
Shine latattabu'unna sunan man kana qablakum, domin a coci ake yin wannan, ba a masallaci ba.
Mm. Mm. Na'am.
Mu abin da muka sani shine a zo jama'a su zo a nemi aure, a shaida, a ba da sadaki, a yi siga, a shafa fatiha.
Mm. A zo a yi walima in zai samu.
Haka ne ko? In za a yi walima, aulin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ce walau bishati, aulim wannan umarni ne, yi walima, sai ya ce walau bishatin, ko da da ɗan akuya ne ka je kai walima.
Sallallahu alaihi wasallam. Walau bi shat. Mm. Mm. Bi shat.
To kaga waliman nan an canja mata salo, an canja mata yadda take. Sannan za a ce bayan walima kaga akwai outing immediately.
Mm.
A to za a je a shiga ne, a je a samu a kama wuri mai tsada, a kashe kuɗin da ba a kashe a wajen auren ba, a yi almubazzaраncin da yake Allah ya hana, so auren sai zama babu albarka.
Mm. Tai malam, irin yadda shi yanzu a matsayin ango da amarya an ɗaura aure matar shi ce. An zo wajen wannan bikin, za a yi rawa. Yanda suke yi ɗin nan ko ya kama ta ko a yi rawa da sauransu tunda matar shi ce akwai wani laifi a nan?
Ai mana akwai laifi mana, waye ce a za haɗu in an zo da shi da ita ne za su yi rawa, su je ɗakin su.
Wani laifi. Saboda suna cikin jama'a ne?
Dakata malam, dakata mana.
Mm.
Su je ɗaki man, su je su yi rawan su.
Mm.
Ai suna yin abin da ya fi rawa ma in suka shiga ɗaki. Ko ba ka ba ne?
Haka ne.
To amma wannan fa an kira ne da kare da jaki da ɓauna da kaza da zakara da saniya, an haɗa su wuri guda a idon duniya.
Mm.
Kuma yanzu wayannan wani ko wata shakiyar ko wani shakiyin a lokacin da ake wannan abun ya manna ya sa YouTube ɗin shi live ana kallo yana watsa duniya.
Yanzu ɗauka ake. Mm. Ƙwarai. Mm. A Facebook. Mm. Ƙwarai kuwa.
Abin da ake ana kallo a duniya.
Mm.
To me amfanin wannan? Haka ma inda za a ce a ware matan su isu ma, wannan ma hatsari ne yanzu. Dole sai an yi gargaɗi. Misali, duk wacce za ta shiga, ai yanzu za ka shiga muhimmin wuri ba ka shiga da waya.
Mm. Ƙwarai kuwa.
Karɓewa ake yi.
Ƙwarai.
To ya zama an yi tsari a irin wannan wurin a ce to shikenan, duk wanda ya zo aka gaishe ta wannan walima ɗin, ko wace ce, an san cewa babu waya. In kuma aka ga wani abu ya fita, ai duk abin nan da ya fita ɗin za a ga a jikin address ɗin waye ya fita.
Za a gani. Mm.
An san waye ya ɗauka kenan. To saboda haka sai a hana shiga da wayan. To a nan ne mata sai su shiga, in rawansu za su yi, kaɗe-kaɗensu za su yi, su yi mata ne zalla.
Mm.
Amma yanzu fa wani ake ɗaukowa haya ɗan waƙa.
Na'am. Sai malam, kafin mu ji wannan bayani bari mu je taƙaitaccen hutun rabin sosai mu dawo. Yawa masu kallo da sauraro, kar ku yi nisa, za mu je taƙaitaccen hutun rabin lokaci. Insha Allah sai mun dawo.